Aminu Abdulsalam. Masu girma kwamishinoni da manyan ma'aikatan gwamnati, masu girma shugabannin ƙaramar hukuma, babban baƙonmu, shehinmu, kuma ɗan shehinmu, Sheikh Muhammad Makki, ɗan Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu anhu. Babban baƙo, maulanmu, shehinmu Sharif Umar Haidara, ‘ya'yan Maulana Shehu Ibrahim da jikokinsa da suke nan maza da mata, ‘yan majalisa da hakimai, shehunanmu, halifofi, muƙaddamai, jama'a, ‘yan uwa maza da mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau rana ce ta farin ciki a gare mu da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a kan ni'imominsa waɗanda ba sa ƙirguwa. Muna godiya ta musamman ga Sheikh Muhammad Makki, wanda ya zo a wakilcin Halifa Sheikh Muhammad Mahi, wanda banda halartar maulidi aka samu abubuwa daban-daban waɗanda kafin wannan lokacin ba a same su ba. Mun samu halartarsa zikirin Juma'a a masallacin Ƙofar Kudu, wanda ba zikirin shekara ba. Bayan halartar maulidi muka samu ya karanta maulidi wanda ba a taɓa yi ba, a samu zuwa shi sun karanta maulidi, aka yi wannan a Kano. Sannan hatta wannan walimar da wannan sigar, mu dai tun da muka tashi ba mu taɓa gani an yi a gidan nan ba, wannan shine na farko. Kuma duk wannan tawfiki ne da falala daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode masa. An karrama Kano, an karrama gidan nan, an karrama magabata, kuma an cika alkawari. Muna amfani da wannan dama mu tabbatarwa dukkanin zuri'ar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu cewa insha Allah wannan alkawarin da yake tsakanin shehi da sarki Alhaji, da tsakanin shehu da sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na ɗaya, insha Allahu za a same mu, mu dai muna riƙe da shi, kuma muna addu'a zuri'ar mu ma su ci gaba da riƙe wannan alkawari tare da zuri'ar ku. Ba ma fata Allah ya kawo wata rana da alaƙa da take tsakanin wannan gidan da gidan Shehu Ibrahim za ta raunana. Kuma da yardar Allah wannan ba zai taɓa faruwa ba. Muna tabbatar muku da cewa mu mun san ku masoyanmu ne, kuma mu ma masoyanku ne. Kuma ko ba komai, Maulanmu Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu baya ƙoran rubutu, duk abin da za a faɗa ya riga ya faɗa.
Sai an sake cewa komai ba. In an duba diwaninsa, wanda bai san tsakaninsa da Sarki Alhaji da Sarki Halifa ba, in ya karanta zai gani. Allah ya ji kan magabata, Allah ya ba mu albarkarsu. Maulana Sheikh, na ƙara so ne amfani da wannan dama na yi godiya ga 'yan uwanmu, uwayenmu, Sayyida ga su nan a Kano, Sayyida Umma Hani, Sayyida Rahmatullah da sauran 'yan uwansu. Suna tsaye a kan wannan alkawari. Sun riƙe mana zumunci, sun nuna mana ƙauna. Mune musu godiya, Allah ya saka da alkhairi. Idan muka waiwayi nan dama, ina godiya kuma ina fata Shehi zai taimaka ni godiya ga 'yan uwana, mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa, Comrade Aminu Abdulsalam, da dukkanin abokanan aikinsu, da majalisa, da kwamishinoni, da ciyamomi. Mun samu kanmu a wani lokaci da aka samu mutane suka ɗaukar wa Kano ƙiyayya, suka tasamma raba kan al'umma, suka kyakketa masarauta, suka nemi su dakushe haskenta, suka nemi su wulaƙantar da masarauta. Muka shiga wani hali na rashin daɗi shekaru har kusan shekara 4. Dukkanin ku kun sani ba inda ba mu je neman addu'a ba, kuma mun san ane mana. 'Yan uwa Tijjanawa a Najeriya da wajenta, mun samu addu'a a Kaolack, mun samu addu'a a Morocco, mun samu addu'a a Mauritania da Mali da Niger da Kamaru da dukkanin inda Tijjanawa suke. Kamar yadda malamanmu na Kano suka faɗa lokacin da abin ya faru, suka ce mu Tijjaniya ba 'yan ta'adda ba ne, amma muna da addu'a. Kuma wanda ya ce bai san addu'a ba zai ga ƙarfin addu'a. Kuma addu'an nan ita ta zo yadda aka raba Kano ta dawo ta haɗe ta. Addu'a ita ce ta zo ta nuna cewa ƙarfin Allah ya fi ƙarfin gwamnati. Amma waɗanda ke gani su ne sababi, su ne sila. Kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man la yashkurun nasa la yashkurullah. Wanda bai gode wa mutane ba, bai gode wa Allah ba. Haka muna godiya ga Allah, amma muna godiya gare ku. Ko a wannan makon da kuka zo a cikin kwanakin nan, Maulana, kun ga jajircewa da jarumtaka ta wannan gwamnati. A ƙasar nan kusan ba jihar da ta kai kowace, ta fi kowace kwanciyar hankali irin jihar Kano. Babu ta'addanci a Kano. Babu tashin hankali a Kano. An yi kusan shekara 40 ana maulidin nan, 'yan Tijjaniya ba taɓa samun wani lokaci aka ce wai 'yan ta'adda sun shiga cikinmu ba, don ba mu da 'yan ta'adda a cikin ɗariƙarmu. Haka kawai rana tsaka aka zo aka ce wai za a yi maulidi, wai 'yan ta'adda sun shigo Kano.
Gwamna da mataimakinsa da gwamnatinsa da ciyamomin da kuka gani suka ce wannan ƙarya ne, kuma tun da ƙarya ne tilas a yi maulidin nan. Kuma suka tsaya aka yi, kuma cikin taimakon Allah aka yi maulidin nan lafiya, aka gama lafiya. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, wanda yake nema wa Kano ta'addanci sai dai ta'addanci ya koma kansa.
Insha Allah, insha Allah. Kowa.
Insha Allah ba za mu samu ta'addanci a Kano ba.
Insha Allah.
Kuma duk wanda yake neman mu da sharri, duk wanda yake kira mana 'yan ta'adda, Allah ya haɗa shi da 'yan ta'adda.
Amin. Amin.
Amma ba Kano ba.
Insha Allah.
Saboda haka Maulana, Kano tana buƙatar addu'a. Dama an gina ta kan addu'a, kuma addu'a ta kare ta. Amma ƙiyayyar ta yi yawa. Ana so a karya gwamnatin Kano, ana so a karya masarautar Kano, ana so a karya malaman Kano, ana so a karya attajiran Kano, hatta attajiranmu. A Afirka babu wanda ya fi arziki irin attajiran Kano, amma nema ake a karya shi. Addu'o'in nan su suke taimakon mu, muna roƙon ku a ci gaba da addu'a. Kuma mun san addu'ar ku bi idnillahi karɓaɓɓiya ce. Wannan rana ce ta mu ta farin ciki, kuma shi gidan nan yana buƙatar addu'a. Addu'ar mu shine Allah ya haɗa kanmu. Abubuwa sukan faru marasa daɗi, waɗanda suka haɗa fitinan nan ba su da gadon gidan nan. Mu za a bari da 'yan uwanmu, saboda haka muna roƙon Allah ya ba mu hikima da ikon da za mu sake haɗe kan gidan nan. Kada waɗanda suke ƙin gidan nan su samu abin da suke so. Muna godiya ƙwarai da gaske. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya bar mana zumuncin mu, Allah ya bar mana ciyamomin da ka gansu. Su ne manya-manyan jagororin yaƙi. Ga su can, a musu addu'a, Allah ya taimake su. Matasa ne masoya masu ƙaunar Shehu, waɗanda sun ƙi yadda, su suka kare Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna. Suka ce ba za mu yadda wani ya zo Kano ya lalata mana Kano ba. Suna buƙatar addu'a. Allah ya saka da alkhairi. Allah mai da ku lafiya. Sayyidoji da muke tare, muna fata za mu ci gaba da ganin juna. Muna gode muku godiya ta musamman. Ba za mu manta da ku ba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Zan kira Sheikh Bolari ya yi taƙaitacciyar fassara akan abin da zai iya tunawa saboda waɗanda ba sa jin Hausa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kafin na yi magana, akwai malamai kakannina da iyayena kitika-kitika a nan. To in sun ji na doki Sibawaihi, to su kawar da kai, su kuma rufa. Maulana Sheikh Muhammadu Makki ibn Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, الذي ترأس الوفد السنغالي ووفد عائلة مولانا وقدوتنا وشيخنا الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه مع إخوانه وأخواتاته، وبجنبه ابنه وحفيد شيخه مجمع البحرين الشيخ شريف عمر الحيدري وباقي الشرفاء وسيادة الحاكم الذي نابه نائبه وشيوخ مجلس الشورى وكل العلماء والسادة، فإن الأمير افتتح كلامه بالشكر إلى الله والشكر إليكم على ما قمتم به من إتيان من السنغال وحضور هذه الحفلة السنوي لذكرى شيخنا وقائدنا الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه. شكر لكم كثيرا، شكر سعيكم وشكر حضوركم، وافتخر بحضوركم إلى هذه الدار الإمارة التي قال مولانا الخليفة: جئتم وقرأتم حلقة الجمعة في هذا المسجد الداخل الدار، ثم أيضا حضرتم هذه الوليمة، وهذه الوليمة فريدة من نوعها. قال الأمير: مثل هذه الوليمة كما يعرف ما قامت في هذه الدار إلا هذه هي أول مرة. فإذا هذه مناسبة شريفة وغالية. شكر لكم كثيرا وطلب منكم الدعاء على ولاية كانو وعلى نيجيريا عموما، وخاصة كانو التي هذه كانو مسقط فائدة الشيخ إبراهيم وعاصمة الفايدة كما سماها صاحب الفايدة. فيه أناس يريد أن يشتتوا هذه البلد ويأتي بالفتن ويخدم هذا الدار معنويا، بمعنى أن يأتي بالشقاق بين الأهل والأولاد والأحباب. الأمير يطلب منكم الدعاء، وقال أنه عرف أن هذا الدار يفتخر بالدعاء، وهذا البلد أجدادهم والذين نسبوا البلد أولا نسبوه على الدعاء. فإذا يطلب منكم ويعرف أنكم دائما في الدعاء لهم. قال أن قبل سنوات الأربعة كان وقع شيئا هنا حزين، ولكن بالدعاء الله فرج هذا المشكلة. أراد الناس أن يشتتوا الأمور ويأتي بالفتن، ولكن عرف دعاؤكم من السنغال ومن موريتانيا ومن نيجيريا هنا والنيجر وكاميرون وكل بلاد الذي فيه التجانية، والإفريقية كلها تجانية كما قال الشيخ إبراهيم. فإذا.